Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'a masu kallon mu da sauraron mu na wannan channel na cibiyar mai addu'a Traditional and Islamic Medicine. Ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. A yau zan yi bayani dangane da fa'idar sawa wani ya roƙa ma Allah, kamar malami ko almajiri ko kuma wani abokinka da dai sauransu. A abin da yasa ake sa wani roƙi Allah, ga dalili kamar haka. Dalili na farko shine sahabbai da yawa sun sha zuwa gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ce ya roƙa musu Allah, kuma sai ya roƙa musu, kuma sai buƙatar su ta biya. A dukkan musulmi ya san da wannan, kuma ya san cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine muke koya a dukkan nau'in bauta. Kaga wannan ma ya zama na sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abu na biyu kuma shine malamai da suka karanta littattafan shari'a na hukunce-hukunce, su suka san yadda ake hukuncin addu'a da kuma ayoyin da za a roƙi Allah da su a yayin da damuwarka ta same ka. Kamar likita ne, shi ya san maganin da dace da kowane cuta. Ba kazalika malamai su suka san addu'ar da ta dace da irin matsalar da ka shiga ciki. Don na taɓa ganin wanda ya je shi gaisuwan addu'an mutuwa yake addu'an zaman lafiya. Haka zalika da wanda ya je addu'an mutuwa kuma yake addu'an neman wadata. Kaga bai ba da abu a muhallinsa ba. To don haka ne ake so ake sa wani ya roƙa wa wani Allah. Sannan Allah yana amsa addu'ar da wani ya roƙa wa wani, Allah yana amsa ta. Sannan idan har ka ɗauki abin sadaka ka ba wani, Allah dan wannan abin sadaka da ka ɗauka ka bayar, Allah zai iya amsa maka addu'arka. Sannan duk addu'ar da ka kalli an yi ta karɓaɓɓiya ne, Allah yana karɓanta, sai dai in abun ya zama jinkiri ko kuma a sauya maka da mafi alkhairi, ko kuma a bari sai ranar gobe alkiyama a nuna maka fa'idan wannan roƙon Allah da kai. Sannan malamai su ne suka saba bautar Allah akan lokaci, su suka saba zuwa karatuttuka a koyaushe, kuma su suke ta'amuruna bil ma'arufi wa tanhauna 'anil munkar, su suke umarni da ayi abu mai kyau, su suke umarni da ayi bar abu mara kyau. To Allah yana son masu umarni da kyakkyawan aiki da masu umarni da hana barna a doron ƙasa. To idan sun roƙa wa Allah, idan sun roƙi Allah, Allah zai biya buƙata. Sannan malamai su ne kullum suke karanta Alƙur'ani mai girma da karatuttuka da tarihi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Malamai su ne magada annabawa, su suka san yanda idan suka tashi roƙon Allah da su kaskantar da kansu a gurin Allah don ya biya musu wannan buƙata. Haka zalika malamai su suka san lokacin da ya dace a roƙi Allah. Akwai lokuta da dama, duk da kowane lokaci za ka roƙi Allah zai biya maka buƙata, amma akwai wasu lokuta na musamman da ya kamata a ce an ware don roƙon Allah na musamman. Haka zalika ana yin yanka idan an yi roƙon Allah, ana yin sadaka idan an yi roƙon Allah. Duk wannan ya halatta a cikin addinin Musulunci. Don haka kar ka ji wasu suna cewa ka roƙa wa kanka ba sai ka ce wani ba. Ai addu'ar mahaifiya ma ta fi ta kowa. To amma mahaifiyar in ba ta da ilimin yin addu'an fa? Don haka shi yasa ake cewa ka roƙi Allah, Allah kuma zai amsa maka. Don haka idan ka ba wani ya roƙa maka, wannan bai zama laifi ba. Da fatan mun gane. Insha Allah za mu ci gaba da gaya muku fa'idodi da addu'o'i da sassaƙen bishiya wanda ake amfani da shi don roƙon Allah kuma Allah ya biya buƙata. Ai ba malami ba ne ke biyan buƙata, Allah ne ke biyan buƙata. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta a bisa sayyidul wara.